Fitaccen mai ba mutane barkwanci a shafukan sada zumunta na TikTok, Al'amin G-Fresh, wanda aka fi sani da Zarmalulun Garba ko kuma ka ce mai Kano State Material, ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa shi da matarsa. G-Fresh ya bayyana cewa wannan ba shi ne karon farko da yake zuwa makabarta domin ya yi wa mahaifiyarsa addu'a ba. Ya sha zuwa makabarta ba tare da yana yin bidiyo yana nuna wa duniya abin da yake zuwa yi ba. Sai dai a wannan karon da aka ga bidiyon a shafinsa na TikTok, G-Fresh ya bayyana cewa wannan ne karon farko da ya je da matarsa Maryam, shi ya sa ya yi bidiyo a cikin makabarta. G-Fresh ya bayyana wasu batutuwa a gurin masu taɓa zuciya kan rayuwar al'umma game da mutuwarsa, kuma ya yi wa mahaifiyarsa addu'a sosai na samun rahama wajen Allah. Mu ma daga nan tashar Kannywood TV muna yi wa mahaifiyar G-Fresh Al'amin addu'a, Allah ya mata rahama, Allah ya sa aljanna ce makoma.
Ai ita mutuwa ta raba kowa aiki.
Amin summa amin.
Wallahi ta raba kowa aiki. Mu gama gina gidaje daga ƙasa har ƙololi, in ma gidanka gajimare zai shiga saboda bene. Ba ka taɓa wuce wata shekara 100 a duniyan nan, ba ka yin shekara 100. So kun ga duk mai rai mamaci ne. So kun ga wannan shine babban abun tsoro, babban abun tsoro mutum ya gama. Kawai ina ganin ko a duniyan nan ko in mun samu mu dinga taimako, in mun samu mu dinga taimako, because taimakon ne yake bibiyar wannan aikin alkhairin mutum. Eh, amma gaskiya ni ban gama wani da dalilin wani tara kuɗi ba a duniyan nan. Wallahi ni ban ga wani abu me zan yi da me mutum zai da kuɗi. Kalli ba ƙarshen makwancin mutum, kowane ne ƙarshen makwancinsa kenan. Zai zo ya zama ƙasa, ya zama turɓaya, ya zama kaza, ya zama kaza, da kaza, ya zama kaza. To dan Allah dan Annabi jama'a, wannan faɗakarwa ce daga ni, wanda mutane mu rage son duniya kuma mu dinga taimakon ƴan uwanmu, mu dinga taimakon ƴan uwa musulmi har wanda ba musulmi ba ma mu dinga taimakon su, saboda wannan ba ƙaramin taɓa na abin ya ba. Mutuwa, mutuwa, mutuwa ba a daɗewa a duniyar, ba a yin shekara 1000. Yau da a ce ma ana yin shekara 1000, sai in ce duk sanda na kai shekara 500 na fara wani sabuwar rayuwa, ko na kai shekarun gabaki ɗaya shekara 10, 50, 60, 70, 80, shikenan fa. Dan Allah dan Annabi, we should be afraid of God. G Fresh Alam, kabari gidan kowa. To jama'a, ziyarar makabarta is very important. Da Allah, consistency yana sa mutum ya samu rauni a zuciyarsa. Kabari gidan kowa, kabari gidan kowa, kabari shine gidan kowa na ƙarshe. Ana yin mota, final discussion, end of discussion. To this is the end of every human being destination kenan. End of dan adam ya enjoying kansa ba a duniya. Amma dai the biggest wannan shine ka dinga tunawa da nan gurin. Wannan kabarin mahaifiyata ne, kabarin mahaifiyarmu wanda ta haife mu, wanda ni kusan ni ne dan auta dan auta ma a ciki. So wannan kabari yau shekararsa yana neman shekara wajen 4 kenan da rasuwarta. So ina yawan zuwa ziyara amma bana posting. Yauwa, bana posting saboda abun harkar posting ba abun posting ba ne ba, irin kabari da makabarta ba abun wai da za a zo ana posting ba ne. Amma yau dalilin da amaryata tana gurin shine ma yasa kuma na ga abin Alhaji kabari, kabari kawai. Jama'a mu dinga taimakon junanmu, mu dinga taimakon junanmu, mu daina wa junanmu hasada, baƙin ciki, hasada, baƙin ciki, hasada. Bayan Allah da suke kwance a nan gurin, duk yanda muke rayuwa, muke yawo, muke waye, su ma da haka ne. Ba wanda aka yi shawara da shi kafin ya zo ya dawo nan da sama. Ba wanda aka yi shawara da shi aka ce masa an sa masa date rana kaza zai bar duniya. Babu. Amarya ta ce a karanta ƙul huwallahu kafa uku ga kafa 10, kafa 10 ga duk mamata da suke a wannan makwantai da suke kwance a wannan hali. Kabarin mahaifiyarmu kenan. Kabari kenan. Kabari gidan kowa. Kabari gidan kowa. Ko mutum ya ƙi ko ya so, nan ne gidansa na ƙarshe. Ba na son yin bidiyo ma, saboda wani yanayi da za ka fuskanta a makabarta, duk rashin imanin mutum in ya zo makabarta da mantuwa ta irin ta ɗan adam, to sai ya shiga hankalin shi. Saboda nan kowanne bawan Allah yana cikin kabarinsa. Mun zo makabarta ne ni da amarya. Yau na kawo amarya makabarta.
A kabarin mahaifiyarmu. Allah ya ji kanki da rahama, hajiya. Ƙarshen dai alewa ƙasa. Yauwa, wannan nasiha ce from G Fresh Alamin, Kano State Material. Yau mun kawo ziyara, ina yawan kawo ziyara amma bana video, so yau mun zo ni da amarya ne. Yauwa, shine yasa nake bidiyon nan. Yauwa, ga kabarin mahaifiyata, mahaifiyarmu Hajjaju. Allah ya sa kin huta, Hajjaju.
Allahu kafa 10 zuwa ga duka al'umman da suke kwance a cikin wannan. Allah Ubangiji ya sanyaya musu kabarinsu, Allah ya haskaka musu. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
Amin, amin, amin.
Duka mai rai mamaci ne, kulli nafsin za'iqatul maut.
Allah ya
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.